Of Zaria at the Government Secondary School and Primary Health College, a new chapter for the environment began. The AGRA Kaduna Agroforestry Project, in partnership with the Kaduna State Ministry of Local Government Affairs, the Ministry of Environment and technical collaborators, Eco-Climate Foundation, Savannah Forestry Research Station and Thrive Agric, officially launched its tree planting activity. The event drew the presence of distinguished guests, from traditional leaders to academicians. The Emir of Zazzau, ably represented, lent his royal support. The Vice-Chancellor, represented by the Deputy Vice-Chancellor, Professor Aliyu Rafindadi Sani, joined the Dean of the Faculty of Agriculture, the Director of NAERLS, the Head of Soil Science, and many other dignitaries in standing for a greener future.
Zan gayyaci a shugaban ma'aikatan NAERLS, Professor Yusuf Sani, domin ya ainihin buɗe taro, insha Allah.
Farko muna godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan biki mai matuƙar mahimmanci. Sannan na biyu, ina so in amfani da wannan dama, dukkan manyan bakinmu da suka bar abubuwan da suke yi suka zo nan, muna godiya. Sannan waɗanda kuma suke 'yan ƙasa da suka ba mu haɗin kai har suka ba mu ikon mu zo nan, saboda duk abin da ka zo da shi na alkhairi, in ba an baka haɗin kai ba, to za ga cewa ba zai tafi ba. So a gurguje, shi wannan abin da muke ƙoƙari ta ma'aikatanmu a yaɗa shi, shine wani abu da muka yi sakaci musamman a ƙasashen na Afirka, Najeriya da kuma a sassanin karkararmu, shine na dashen itatuwa. Idan muka lura cewa yawanci dajijjikanmu da gidajenmu muna ta sare itatuwa. Yanzu in ka je daga nan zuwa Kaduna, Abuja, inda za ka je, za ka ta ganin ana ta buhunan gawayi da itatuwa. Wasu itatuwan da ake ƙonawa an san su duk sun haife mu a nan, amma rana ɗaya za a sare shi, amma kuma ba za a dasa wani ba, ko ba mu san irin illan da yake ci ba. To ba tare da ƙara tsawaitawa ba, ina godiya ga dukkan manyan bakinmu da suka zo nan, kuma Allah, kamar da muka fara a lafiya, Allah ya sa mu a tashi lafiya, kuma ya zama abin Allah ya sa mishi albarka da kai kowa da kowa a gidajen shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So, distinguished guests, we want to welcome you to this occasion. We do not take your presence here for granted. I will speak briefly on the need for this. We are all aware of the climate change and its impacts. In Kaduna State over the past, in particular 2002, we had serious flooding, and in different times we have had significant flooding levels. We have also found that, especially in time of rainfall, that the variability in rainfall, it has changed. You will see that for much of Zaria now, the rains have actually not established. So one of the things that has led to this is deforestation. It has really affected the carbon credit of the environment. And so what we have tried to do, Ahmadu Bello University, under the leadership of the Vice Chancellor and the Director of NAERLS, partnered with an AGRA, an international organization, to see how we could work with farmers to encourage and motivate them for farming. So for planting of tree crops and agroforestry. In the first instance, we are working only in six local governments: Zaria local government, Sabon Gari local government, Kauru, Makarfi, Kudan, I think, and Ikara, eh? No, not Ikara. But I will get it back for you. So our ultimate objective was to have 200,000 trees planted this year. So we have two principles of the plan of promoting trees. We have woodlots where farmers will plant trees around A particular location, like in schools, hospitals, and mosques. And then we are working also with farmers. Some of them are here, where they will integrate tree crops with their agricultural practices. We work with the farmers. Many of them selected the tree crop they wanted. We had economic trees of mango, guava, pawpaw. Meanwhile, we have indigenous trees which the farmer prefers. So many of you are aware of the neem tree and the parkia. So these are the trees the farmer integrates into their cropping system. We have been able to work with an organization called Thrive Agric. They are working with the farmers so that they're able to access some credit. That is based on the number of trees they plant. They have linked them with a bank called Rabobank. On Wednesday this week, we'll be training farmers on how they can manage their trees to be able to access the Rabobank credit. The main purpose of calling us together is to see how we can bring a coalition of us together to work together to promote farmers and the community planting of trees to sustain these trees. Thank you very much and wish us a successful deliberation.
So ina so faɗa abun da wannan project sun yi mana, mun ce mun gode. Ba mu da abun da za mu ce musu sai Allah ya sa musu albarka. Na farko, abun da wannan project suka yi, sun taimake CBAs a training na tree planting da management. And kuma a wannan training na tree planting ɗin nan, sun taimaka sun nuna yanayin da za a shuka itace, yanayin da za a dinga managing nasu. Na biyu kuma, sun na sake, saboda wannan ilimin da na samu daga wannan project ɗin nan, na training about 18 communities a six local government da wannan project nan yana aiki a kan nursery establishment da management na shi, kayan da yadda za a kula da itatuwa din da kyau, sun da za su yi girma su zama abun da ya kamata muna so su zama ƙarshe. Sai na uku kuma, sun sake sun training, na sake training manoma akan seedling production, ya ne za a shuka waɗannan itatuwa ɗin nan, ya ne za a kula da su. Ba iyaka a ce wai ka shuka itatuwa kaɗai ba ne. In ka shuka itace baka kula da shi ba, ai ba za ta yi girma ba ko? Duk waɗannan project na sun taimaka mana a yanayin da in ka shuka itace, ya ne za ka kula da shi after shuki ɗin nan, ya ne za ka trimming nashi, ka yayyanke branches na itatuwa ɗin nan so da su yi girma da kyau ko. To mu dai abun da zan ce, mun ce ma wannan project mun gode sosai da wannan ilimin da suka bamu.
Assalamu alaikum. Ina ma manyan baki, iyayenmu da ɗalibai, ina muku barka da zuwa. Da farko dai suna na Sadiya Lawal. Ina ɗaya daga cikin CBA da aka zo aka same mu, aka ɗauke mu muka je muka yi training a Ahmadu Bello University. To alhamdulillah, mun je an yi training ɗinmu, sannan mun je an yi mana training akan renon 'ya'yan itatuwa da dasan shi. Alhamdulillah, sannan a cikin abubuwan da muka yi, a cikin abubuwan da muka je muka raina, okay. A cikin abubuwan da muka raina, an ba mu gawo, akwai zogala, akwai gwanda da sauransu, saboda amfanin shi yana taimaka mana, musamman za mu samu isasshen iska, sannan yana abin nan, yana ƙara gyara muhalli da sauransu. To muna fata kamar yadda muka yi ƙoƙari muka mai da wannan abin sana'a, yadda aka yi training ɗinmu, mun training wasu su ma ɗin sun je sun dasa shi a gonansu. Sannan kuma yana da matuƙar amfani sosai. Ya kamata yadda ake sare bishiyoyi da sauransu, ya kamata a dinga dasa shi kamar yadda muka abin nan. Ina fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na gode.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. And most cordial welcome to this august gathering of distinguished guests, esteemed partners, and revered members of our community. I'm proudly honored to be invited as a father of the day to officiate at the grand launching of the Agra Kaduna Consortium Project Agroforestry and Woodlot Project.
This commendable initiative aims to promote afforestation, enhance climate resilience, and support sustainable livelihood for our smallholder farmers, making it a harbinger of hope for our beloved Zazzau. Drawing parallels from our revered agricultural heritage, just as a sapling requires nurturing to grow into a robust tree, our agroforestry project necessitates collective care and stewardship to flourish. The synergy between agriculture and forestry, aptly termed agroforestry, embodies a harmonious convergence of ecological principles and agricultural practices, ensuring a sustainable future for our community. Thank you once again for this honor. Let us proceed with the symbolic tree planting to mark the commencement of this auspicious journey. Auspicious together, we can make profound, profound difference. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So saƙon dai shi godiya ga NAERLS ita kanta ta yin wannan effort, da kuma cewa ita jami'a aikinta shine ta bincike da nazari. Aikin ita kuma wannan NAERLS din shine wannan bincike da nazarin da aka yi, yaya za ya zama mai amfani ga al'umma. Wannan taron ɗaya daga cikin abubuwan da take yi kenan. Abu biyu nake so in magana a kai. Shi wannan dashe na bishiyoyi da hani ga sare su, ba wai kaɗai cewa bincike ya nuna shi ke kawo mana illolin da muke gani, damana ta ki zama a yadda muka santa, yau sai ka ji an ce ana ambaliya.
Central to the day was the symbolic planting of trees, a gesture rich with meaning. Each seedling placed into the soil was not just plant, but a promise, a commitment to restoring our environment, protecting biodiversity, and building climate resilience for generations to come. Beyond the planting, the launch served as a platform for community engagement where farmers, youth, and leaders learned about the project agroforestry initiatives, blending agriculture with sustainable forestry to boost food security, improve livelihood, and safeguard natural resources.
Forestry program are occasions to educate and enlighten the general public on issues of concerns, to mobilize political wills and resources, to address global problems and reinforce achievements of humanity. In conclusion, I cannot conclude these remarks without congratulating the project organizers of this event under the leadership of Professor Christonogus Daudu for this wonderful, successful launching of agroforestry and woodlot establishments in Kaduna State. As we mark the official launching of agroforestry project in Zaria Local Government Area of Kaduna State, let us reaffirm our commitments to protecting and nurturing these vital ecosystems.
Alhamdulillah. To muna godiya, Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya zo wannan taro, muna mashi barka da zuwa, kuma Ubangiji Allah ya saka da alheri. Darakta na wannan ABU na NAERLS, muna maka godiya, Allah ya saka da alheri, jama'a ka gaba ɗaya. Kamar yadda wani ya faɗa cewa mu namu kankani ne, mun kusa kangarawa, so yaran nan za su taso, su ne za su ci amfanin abin. To amma kafin mu tafi, insha Allah za mu ba su ƙarfin gwiwa, mu tabbatar da cewa duk inda aka shuka itatuwan nan, an tabbatar da shi, an yi amfani da shi, kuma an bi shi, an ba shi ruwa yadda ya kamata. Da yardan Ubangiji, in za ku dawo nan da shekara 2, 3, in Allah da za ku tarar da wa'annan itatuwan an raine su yadda ya kamata.
Ina ma manyan baki barka da zuwa wannan makaranta, kuma muna musu fatan alkhairi. Wannan abu da ya kawo su wuri, aka zo aka samu aka yi ta kwanciyar hankali, muna godiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan abu da aka zo aka yi na shukan itatuwa a wannan makaranta wani abu ne wanda ya sa na ji daɗi matuƙa da gaske, sosai da sosai, saboda zan yi alfahari da wannan abu. A lokacina ne aka zo aka yi wannan ayyuka, aka shuka itatuwa a wannan makaranta. Kuma ina muku alkawari, insha Allahu, wannan itatuwa zan kula da su yadda ya dace.
Kamar yadda aka yi wannan program ɗin, Ubangiji Allah ya sa ya amfana kamar yadda ya kasance. Kuma baƙi da suka zo, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
From Kakeyi, the seed of change have been planted, nurtured by collaboration, rooted in knowledge, and destined to grow into a legacy of green for Kaduna State and beyond.